أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan zama na uku a cikin jerin zama da muke na wannan wata na zagayowar ranar haifuwar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da inayan Allah a wannan zama mun zaɓi mu ansa wata tambaya da ni dinga tarayyis akan karɓata, ita ce akan Isra'i da Mi'raji, saboda munasaban da ke da kwai da Isra'i da Mi'raji da kuma wannan wata na haifuwar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ne, tambaya ya zo mani daga wani ɗan uwana na addini akan haƙiƙanin koyaya ta kaya koya al'amarin Isra'i da Mi'raji yake, wanda kuma na san Malam Siraje Doro ya yi ta kwankomomin da wannan tambaya, amman na yi alkawarin ansa ta, to kuma na yi tasaƙul, na yi tarayyus a wajen ansa wannan tambaya. To da inayan Allah yanzu lokaci ya yi da za mu amsa wannan tambaya, kuma mu yi bayanin huskoki da maganganu da ke da kwai akan sha'anin Isra'i da Mi'raji. Daga ciki za mu yi taɗarruka kan Isra'i da Allah yi da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da ta mafarki ne aka yi wannan Isra'i, ko ko a'a a farke ne da gangan jikinsa aka tafi da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai shekhin malaminmu Alfaqih Alkabir Sheikh Muhammad Hussaini Kashiful Gita Ridwanullahi alaihi. An yi ma wannan malami tambaya akan sha'anin Isra'i da Mi'raji, amma akwai ansa wadda ya bayar ko kuma irshadi wanda ya bayar akan waɗanda suka tambayi Ayatullah Kashiful Gita Ridwanullahi alaihi. Ba laifi mu karanta abin da ya rubuta a littafinsa Jannatul Ma'wa domin mu ji Shiryarwar da ya bayar akan Isra'i da Mi'raji. Wannan dan ya zama nibras a cikin wannan tafiyan tamu akan wannan karatu da za mu yi akan Isra'i da Mi'raji. A littafinsa mai suna Jannatul Ma'wa, a shafin takarda na 209, a unwani na 40 mai taken Kaifiyatul Mi'raj wa fa'idatihi. Kaifiyar mi'raji, ma'ana ya aka yi mi'raji, ya annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi mi'raji, kuma miye fa'idan mi'raji. A haka tambaya ya je ma Sheikh Kashiful Gita ridwanullahi alaihi, ma hiya fa'ida wa falsafa wa mizatun nabiyina, menene fa'ida, menene falsafa, meye bambancin annabi mu al-akram mafi mutunci sallallahu alaihi wa sallama an anba'i ulil azam bi mi'rajihi, anil anbiya, daga annabawa ulil azam, menene yasa aka yi masa yayi mi'raji ba da sauran annabawa ba? Aka yi mi'raji, ma'ana ya hau ila sama, zuwa sama, da kuma ƙaƙane aka yi mi'raji ɗin. Da aka tura ma Sheikh Kashiful Ghita ridwanullahi alaihi wannan tambaya, sai ya ce anna kaifiyata mi'rajin nabi sallallahu alaihi wa sallama ila sama, lalle kaifiya ko ƙaƙan da annabin rahama ya hau sama, wa falsafatu mizatuhu, da falsafa ta bambancin annabi ala sa'iril anbiya, akan sauran annabawa. Law aradana idahaha, da mun so mu waddaha, mu yi bayani akan haka, ala nahwil basit, akan hanya takaitatta, akan kutanci takaitacce, wata haqiq, mu yi ta haqiqi, ihtajna ila ta'alifi risalatin, ya ce za mu buƙatu zuwa ga wallafa wata risala au kitabin, ko wani littafi. Walau allafna tilka risala, ya ce kuma to da a ƙaddara mu rubuta wannan risala, la ahtasibuha takuna fi mutanawil afhamikum, ban tsammanin in ma na yi rubutu a kai ya zama cewa ƙwaƙwalenku, hankulanku, fahimtanku zai iya kai ga abin da nake nufi a cikin wayannan bayanan. Yace wala alla min al'abas, ya ce yana ma iya zamowa daga wasa, awul marjuh, ko kuwa abin rinjayarwa, khawdukum fi misli hadhihi nazriyat, kutsawanku a irin wannan nazariya ta ƙaƙa aka yi mi'iraji, ya mi'irajin annabi ya kasance. Yace irin wannan nazariya tana iya zamowa a cikin al'awisa, mas'aloli masu wahala, allati hiya mazaliqul azhanil hukama, wadda hankulan masu hikima kansu sukan yi talallaɗiya akan magana irin ta Isra'i da Miraji. Fa kaifa bi ghairihim, bali to ta ƙaƙa ma waninsu, in hukama kwakwalensu na talallaɗiya akan sha'anin Isra'i da Miraji, ya ce ina ma wa'insun da ba hukama ba. Walimaza yukallifu al-insan? Kashiful Ghida ya ce dan mene mutum zai kallafa ma kansa ma lan yukallifu Allahu bihi, abin da Allah bai kallafa masa ba, wala yas'aluhu yawmal qiyama. Yace me yasa mutum zai kallafa ma kansa abin da Allah ba zai tambaye shi ba anhu, daga wannan abin ranar kiyama, wala yuhasibu alai. Dan me mutum zai kallafa wa kansa abin da ba za a mai hisabi a kansa ba? Wallazi arahu khairan lakum. Sai ya ce ma masu tambayansa a zamaninsa, wannan ya rayu tun wajajen shekara kusan 200 da wani abu.
Sai ce abinda nake gani alheri gare ku an ta'akhuzu ihdar rasail ilmiya. Daga wannan tambaya akan Isra'i da Mi'raji, da ku riƙi rasailul ilmiya alfiqhiyya ta fiqhu, ka Wajizatul Ahkam, yace kaman ku samu irin littafin Wajizatul Ahkam aw ghairiha ko waninta, wa tahfazuna biha masail dinakum, ku haddace mas'alolin addinin ku, me ahkami sallati, na hukunce hukuncen sallah, wal ghusl da wanka, wal wudu'i da alwala, wa ahkamil bai'i wa shara'i, ku haddace ku kiyaye hukuncin ciniki da saye da sayarwa, wasa'ir abwabil mu'amalati, da sauran babubbuka na mu'amala, kal ijara wa anhawiha, kamar ijara da kwata abin da kama da ita, kaman sha'ani na jinga da abin da kama da wannan. Ya fi muku ku dinga tambaya akan Isra'i da Mi'raji, kamar abin da Kashiful Gida ya faɗa sadda aka masa tambaya akan wannan mas'ala. Walaita shi'iri, yace kai can sani na, hal farragatun min kulli ahkami tilka takalif? Yace kai can sani na, ga wanda suke mai tambaya ƙaƙa mi'rajin annabi ya kasance, yace shin kun ƙare dukkan hukunce-hukuncen da Allah ya ɗora muku, hatta arashtum, wannan yasa kun ka hayo ila kaifiyatil mi'raji, kuka fara tambaya akan ya aka yi mi'raji, wa tilkal ahkam wal wazaif? Shin kai can sani na, wa'yancan hukunce-hukuncen da ayyuka, hiya allati yus'alu anha al-abd, ita ce wadda za a tambayi bawa yawmal qiyamati, ranar qiyama, wa yu'aqib, akan ta ne za a yi ma bawa azaba ashaddul iqab, matsananciyan azaba, ala tarki ta'allumiha, in bai koye ta ba, wata samuhu biha, in yayi sakaci da ita, ba wai a Isra'i da Mi'raji ba. Izan Sheikh Kashiful Gida ridwanullahi alaihi, sadda aka masa tambaya akan Isra'i da Mi'raji, wannan ansa ya faɗa wa 'yan shi'an lokacinsa, yake su koma neman mas'aloli na fiƙihu akasin wannan mas'ala wadda Allah ba zai maka hisabi akan ta ba. Ma'ana tana daga cikin abin da in ka jahilce sanin yaya abin ya faru ba zai cutar da kai ba, Allah ba zai maka azaba ba. Bal kwakwale ma ba sa iya ɗauka galiban na hukama suna talallaɗiya wajen bayanin Isra'i da Mi'raji, ce inawa wanda shi kuma baya daga cikin hawas waɗanda suke hukama. Sai ce wa amma masailul mi'raj, amma mas'aloli na mi'raji wa nahwiha, da abin da kama da wannan, min aljismani, cewa shin da aka yi Isra'i da annabi, Isra'in nan jismani da gangan jiki ne, auruhaniyun, ko a'a na ruhi ne, ruhani, fala tazidul amma minan nasi illa al-khiyara. Irin wannan bayanin yace ba abin da zai ƙara majahillai sai rubu, wartibakan, da samun irtibak, rikicewa. Wa qad sakata Allah ta'ala anil ashiya. Sheikh Kashiful Gida ridwanullahi alaihi yace Allah yayi kawaici daga abubuwa, lam yaskut anha ajazan, Allah bai yi kawaici daga wayannan abubuwa ba dan kasawa, aw bukhlan, ko dan rewa gare mu akan ya muna bayani, walakin sakata anha rahmatan bi ibadihi wa lutfan. Lakin Allah yayi kawaici daga irin wannan bayanan ne dan tausayi ga bayunsa da lutufi ga bayunsa. Sai Sheikh Kashiful Gita ya ruhe wannan jawabi da faɗan Allah: Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum ila akhiriha. Yace Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya kun kai imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ya kun kai imani ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana na daidai na adalci, yuslih lakum a'malakum, in kun yi wannan Allah zai gyara ayyukanku, har ƙarshen aya. Wafaqakumullahu, sai ce Allah ya muku dace. Idan na buɗe wannan karatu da ra'ayin Sheikh Kashiful Ghida ridwanullahi alaihi, wanda ya zo da shi a Jannatul Ma'wa, A shafin takarda na 209 a ƙarƙashin unwani na 40, domin musammi za mu fuskanta mu fahimci yadda Sheikh Kashiful Ghida ya tsoratar da mutanen zamaninsa da suka iza mai tambaya akan ya ba su ansa ya aka yi Isra'i da Mi'raji. Iya abin da ya rubuta kenan, ba ansa musu yayi ba, a'a, gaya musu yayi cewa wani abu ne wanda yake kawo ma hukama talallaɗiya kwakwalensu, balantana waɗanda ba hukama ba. Yace wani abu ne wanda yana iya sa jahilai a cikin ruɗu da rikicewa. Izan wannan yasa sai ya ce daga wannan irin wannan tambaya, da a ce mai wannan tambaya ya mai da hankalinsa ga karatun Wajizatul Ahkam, da ya fi mai ya koyi masail ɗin addini waɗanda Allah zai mai bashi lada ko ya mai azaba akan jahiltansu. Aka sun ya tambayi ƙaƙa aka yi Isra'i da Mi'raji. Shi wannan Isra'i da Mi'raji da aka yi da annabi, bacci yana bacci ne koko da gangan jiki ne? Akwai ra'ayoyi mabambanta akan wannan, kuma da inayan Allah za mu yi taɗarruk akan abin da Allah ya yadda mu karanta akan wannan sha'ani na Isra'i da Mi'raji. Idan muka ko kafin komi, menene ake nufi da Isra'i da Mi'raji? Al-Isra'u wal Mi'raj khassa Allah ta'ala nabiyahu al-azim. Isra'i da Mi'raji, Allah ya keɓe annabinsa mai girma bil Isra'i da Isra'i. Me Isra'i? Shine tafiyan dare da annabin rahama yayi daga Makka zuwa Baitul Muqaddis. Wannan shi ake kira Isra'i. Menene Mi'raj? Al-Mi'raj shine hawan da annabin rahama yayi zuwa sama. Wayannan balaguran ƙwara biyu, ɗayan daga Makka zuwa Baitul Muqaddis, ɗayan balaguran daga Baitul Muqaddis zuwa sama, su ake kira al-Isra'u wal Mi'raj. Kuma Allah ya keɓe annabinmu da wannan balaguran, wannan rihila, kuma ya bambanta shi da ita akan sauran annabawa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi kayanto mana labarin Isra'i a cikin Alƙur'ani, inda akwai sura musamman da Allah ya kira Suratul Isra, wadda Allah ya buɗe ta da labarin wannan balaguro da Allah subhanahu wata'ala ke cewa: subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah ya ce ɗarki ya tabbata ga Allah, allazi asara bi abdihi, wannan da ya yi tafiyan dare da bawansa, ya tafi da bawansa lailan da dare, minal masjidil haram, daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, zuwa masjidil aqsa, allazi barakna haulahu, wanda muka albarkanci gefen wannan masallacin. Miye illan wannan tafiya da aka yi da annabin rahama? Lunuriyahu min ayatina. Mun yi wannan balaguran da annabin mu ne, annabin rahama, je kada na inji Allah, dan mu nuna masa daga ayoyinmu. Innahu huwa sami'ul alim. Lalle Allah shi mai ji ne kuma Allah mai gani ne. Izan Ƙur'ani ya ba mu labari akan hadafi wanda a bisa ga wannan hadafi Allah ba mu labarin Isra'i a cikin Alƙur'ani, wannan tafiyan daren wadda annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi daga Makka zuwa Baitul Muqaddis. Wannan ya nuna muna wannan tafiya ɗin da daddare aka yi ta. Me hadafinta? Hadafin wannan tafiya Shine dan jekadan Allah ya ga girman mulkin Allah subhanahu wata'ala, wa bada'i sun'atihi, ya ga kyawawan ababu wanda Allah ya halitta, wa ajaib mahaluqatihi, ya ga ababuwan al'ajabi na halittu na Allah, almutajalliya fi alamil khariji, wa'inda suka bayyana a duniya ta waje, allati hiya a'zam min hadhil kawkab, wadda wannan duniyan da aka kai annabin rahama ta fi girma daga wannan tauraro, allazina ishu alaihi, wanda muke rayuwa a kansa. Fa innahu bima fihi min aljibal wal bikhar wan nabat, domin wannan tauraron da muke rayuwa da shi, duk da abin da ke cikinsa na duwar watsu da gulabe da tsirrai, wal hayawanat da dabbobi, min absati mahalukati, wannan yana daga cikin duniyan tamu, tana daga ɗan ƙaramin abin da Allah ya halitta idan aka gwamata da sauran tauraru waɗanda suke Allah ya halicce su a sararin samaniya. Izan Allah subhanahu wata'ala ya tafi da annabin rahama ne kamar yadda faɗa domin mu nuna mishi ayoyinmu, kuma haka Allah ce laqad ra'a min ayati rabbih kubra, laqad ra'a min ayati rabbih kubra, lalle ya gani daga ayoyin mai renonsa, ya ga ayoyi manya daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan mun fahimci cewa wannan tafiya da aka yi da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, hadafinta ba ya je inda Allah yake ne ba, Allah yana sama. A'a, hadafinta shine a nuna masa kamar yawo ne na buɗe ido, a nuna masa ƙarfin mulki na Allah a sama da ababuwan mamakai da al'ajabai da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a wani tauraron da ba a wannan tauraron manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yake rayuwa ba. A wannan wurin har yau akwai maganan da maluma suka yi akan wace shekara ne aka yi wannan mi'iraji. Ba nawa ba ne, ko kuma ba zan tsaya mu yi naƙadi na ra'ayoyin malamai ba, kasantuwar haka zai iya sa magana wannan maudu'in ya faɗaɗa. Amma a bisa ilmantarwa za mu faɗi ra'ayoyi mabambanta na shekaran da aka yi Isra'i. Marwaita sun kawo sun saba har maganganu zuwa biyar akan shekaran da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi Isra'i. Wasu suka ce hakan ya zamo ne kafin yayi hijira da wata 18. A wani magana daban, wasu maluma sun tafi akan cewa yayi Isra'i ne a kafin ya hijira da shekara 1, kuma an yi wannan Isra'i da shi ne ranar Litinin. Wasu suka ce masu ra'ayi na uku suka ce Isra'i ya abku ne a kafin hijira da shekara 1 da wata 5. Wani ra'ayi ya ce a'a, an yi Isra'i ne, a Isra'i ya faru ne kafin Isra'i ya abku ne a shekara na 11 da aiko annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu ka ce a ya zo ne ba'adun nubuwa bi ashar sinin wa salas ashhur, bayan an ba annabin rahama annabta da shekara 10 da wata 3. A gurguje akwai ra'ayoyi ƙwara 5 mabambanta waɗanda maluma suka yi akan Isra'i Da mi'raji. Ra'ayoyi ne kusan mabambanta har ra'ayi biyar. Ba mu da lokaci da za mu tsaya mu yi naƙadin dukkanin wa'annan ra'ayoyi, amma dai mun sa akwai maganganu akan wannan da saɓani cewa har maganganu kaman biyar waɗanda ke nuna shekara da lokaci da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a yayi mi'raji. Daga nan sai magana akan wannan mi'raji da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi. Shin mi'raji ta gangan jiki ne annabin rahama yi, ma'ana yana farke aka ɗauke sa aka je da shi sama, ko a'a kamar suka ce, wasu suka ce yana bacci ne, ta ruhi ne kamar mafarki? A wannan mas'alan kanta maluma sun yi saɓani, inda suka ce shin hal huwa bi ruhihi an bi jasadihi? Shin wannan mi'raji da annabi rahama yi ko aka yi da annabi rahama, da ruhinsa aka yi ko da gangan jikinsa? Al-mashhur, abin da yake shahararre wanda jamhur suka tafi a kansa, shi Isra'i da mi'raji an yi shi ne da gangan jikin annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama da ruhinsa. A Tabarasi, ina nufin al'allama a Tabarasi, a tafsir ɗinsa Majma'ul Bayan, mujalladi na 9, shafin takarda na 174, ya ce a zahir min mazhabi as-sahabina, abin da yake zahiri bayyane daga mazhabar abokanmu mutanenmu, ma'ana Shi'a, wal mashhur fi akhbarihim, abin da yake mashahuri sananne a labarunsa, a labarun Shi'a, ruwayoyinsu, annallaha ta'ala, shine lalle Allah madaukakin sarki a sa'ada bi jismihi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ɗora ne ko ya hawar da jikin annabin rahama ila sama'i, zuwa sama, hayyan a raye, hatta ra'a min malakuti samawati bi ainihi, har ya ga ƙarfin mulkin Allah na sama da idanuwansa. Walam yakun zalika fil manam, wannan ya faru ne a farke ba a barci ba. Haka Tabarasi ya faɗa a cikin Majma'ul Bayan, a inda zo zail ɗin tafsir ɗin wannan aya ta Isra'i. Al-Muhaqqiq al-Majlisi a littafinsa Biharul Anwar, mujalladi na juz'i na 8, shafin takarda na 229, yace ilam anna urujahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace ka sani hawan da annabin rahama yayi, amincin Allah a kansa, ila Baitul Muqaddis, zuwa Baitul Muqaddis, summa ila sama, sannan kuma a isra'insa zuwa Baitul Muqaddis da kuma hawa da yi zuwa sama, fi lailatin wahidatin, a dare ɗaya, bi jasadihi sharif, da jikinsa maɗaukaki, mimma dallat alaihi ayat, wannan faruwan haka yana daga abin da aya ta nuna, ayoyi suka nuna, war riwayati, da ruwayoyi, almutawatira, mutawatirai, min ɗariƙil khasa wal am, ta hanyar keɓaɓɓu 'yan Shi'a, wa am, da hanya na gama gari ahli sunna. Wa inkaru amsali zalik, Allama Majalisi ridwanullahi alaihi ya ce yin musun irin wannan cewa annabin rahama ba da gangan jikin shi ne ya yi Isra'i ba, a'a, yana mafarki ne, ya ce inkarin haka, au ta'awiliha, ko tawilin haka, Bil urujin ruhani, cewa urujin da annabi yayi uruji ne ruhani na ruhi, aw yakuna fil manam, ko a cikin barci yayi wannan. Yansha'u faruwa haka ga mutum, in kaji mutum na faɗa haka, in ji alamar majalisi, yana faruwa ne in ma min qillati tatabi'in fil asaril a'imma tahirin, ko ma dai wannan mutum na da kaɗancin bibiya ga asar ɗin a'imma tsarkaka alaihi salam, aw min qillati tadayyin, ko mai faɗin haka yana da ƙarancin addini, wa dafil yaqin, ko irin mutanen nan ne masu raunin yaƙini, waɗanda ke gani gani in an ce Allah ya yi abu ga abu, wani abu ga annabin rahama, suke gani ganin cewa hakan zai faru, hakan zai yuyu. Haka Allama Almajlisi ridwanullahi alaihi ya faɗa a inda ke tabbatar da cewa Isra'i da aka yi da annabin rahama Isra'i ne jasdiyan, ba wai ruhi, ba ruhani ba ne. Isra'i ne wanda aka yi da gangan jikin annabin rahama, yana farke ba yana bacci ba. Amma Tabari ya tafi akan cewa anna mi'rajan nabi, lalle mi'rajin da annabin yayi bi ruhihi la bi jasadihi, da ruhinsa ne ba da gangan jikinsa ba. Wa qad haka zalika an Huzaifa, kuma ya ce lalle an hikayen tuwon daga Huzaifa, ya ce innal mi'raja, lalle mi'raji kana ru'yan, ya kasance mafarki ne. Wa ma faqida jasadan nabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa ma faqida, ba a taɓa rasa jasadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba, jikin annabin rahama ba. Wa inna ma usriya bi ruhihi, a taƙaice an yi isra'i ne da ruhin manzan Allah. Haka Ɗabari ya ruwaito daga Aisha, daga Muawiya a Mafatihul Ghaib. Ga dai wani wannan duk munafikan Allah ne. To saboda haka sai zama cewa akwai maganganu a duniyan Shi'a da kuma al-mukhalifun akan shi wannan mi'iraji da aka yi da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shin mi'irajin nan a farke aka yi shi ko a mafarki? A farke aka yi shi da gangan jikinsa, ko a'a hakan ya faru ne da ruhin manzan Allah? Idan muka koma a Du'a'un Nudba, za mu ga tana da ruwayoyi mabambanta. A wani ruwaya ta sahifi ya abku a ciki, ko a'a wasu maluma na ganin da gangan ne irin shi'an da ke da raunin yaƙini suka ɗauki ra'ayi na cewa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya yi isra'i ne, ko an tafi da shi ne a sama ta mafarki da ruhinsa, wai ba da gangan jikinsa ba. Idan muka koma misali a Mafatihul Jinan, in muka koma a Mafatihul Jinan a daidai fakra ɗin da a cikin Du'a'un Nudba, za mu ga irin wannan ra'ayi ya yi taghalghul, ya shigo a cikin fikira ta shi'anci, ya shigo a cikin turas ɗin shi'anci, ko an kutso da wannan fikira ta cewa an yi isra'i ne da ruhin annabin rahama ba da gangan jikin annabin rahama ba. Misali, idan muka koma a riwayan da a shi Sheikh Abbas al-Qummi ridwanullahi alaihi ya naƙalo yasa a wannan littafin nasa a cikin Du'a'un Nuduba, na Du'a'un Nuduba, za mu ji inda za mu karanta shi kamar haka: wa sakharta lahu al-buraq wa arrashta bi ruhihi ila sama'ik. Kana karanta Du'a'un Nuduba a inda Sheikh Abbas al-Qummi ya naƙalo ta, za mu je inda misali mu ɗan dawo baya kaɗan: wa auɗa'atahu mashariqaka wa magharibika.
Inda yake cewa kasa annabin rahama ka takan da shi, ma'ana kasa ya taka mashariƙaka, gabashinka, a gabashin duniya da yammacin duniya, ma'ana an zagaye duniya da shi. Wa sakharta lahul buraqa, ka sakhirce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ali buraqa, wa arrashta bi ruhihi, ka hau da ruhinsa. Idan addu'a'un nudba wadda ta zo a wannan littafi na Mafatihul Jinan, Sheikh Abbas al-Qummi a ruwayan da ya naƙalo, ko a inda ya naƙalo wannan riwayan, ita ta irin waɗanda an ka cusa wannan ra'ayi ne na cewa annabin rahama ba da gangan jikinsa ya Isra'i ba, da ruhinsa ne ya Isra'i. Shine sai suka ce wasakharta lahul buraqa wa arrashta bi ruhihi, wa arrashta bi ruhihi ila sama'ika. Izan du'a'un nuduba ta wannan da ta zo a Mafatihul Jinan tana nuna Isra'i da aka yi da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Isra'i ne da aka yi da shi da ruhinsa ba da gangan jikinsa ba. Idan muka koma a cikin Mikiyalul Makarim fi fawaidi du'a lil qa'im na Ayatullahi al-Khaji Mirza Muhammad Taqi al-Musawi Asbahani Faqih Ahmad Abadi, a wannan littafi yayi taɗarruk akan wannan mas'ala ɗin a wajajen shafin takarda a juz'insa na 2, shafin takarda na 113, inda ya ciro a ita wannan addu'a da ake kira du'a'un nuduba, yake cewa warawahu al'alimu al'ajal an-Nuri rahimahullah. Yace ya ruwaici wannan addu'an malami mai girma Nuri, Allah ya ji kansa, fi tahiyyati za'ir, a cikin tahiyyatu za'ir, min misbahi za'ir, daga cikin misbahu za'ir li Sayyid bin Dawus, na Sayyid bin Dawus, wa mazar Muhammad bin Mashhadi, da kuma a cikin mazar na Muhammad bin Mashhadi, daga Muhammad dan Ali bin Abi Qurrata, naqlan an kitabil Bazawfari, naqalowa daga littafin Bazawfari rahimahullah. Warawahu Nuri, yace hayo Nuri ya ruwaici wannan addu'an aidan an kitabil Mazaril Qadim, daga littafin Mazaril Qadim. Wa zada istihbabahu fi lailatul Juma'a, ya ƙara soyuwan karanta du'a'un nuduba a cikin daren Juma'a, kastihbabihi fi a'yadil arba'a, kamar yadda an kaso karanta ta a cikin idudduka guda huɗu, shine idin Gadir, Idul Adha da wa'in duka kwara huɗu da ranar Juma'a, wadda tana farawa da bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyhi wa alihi wa sallama taslima, allahumma lakal hamdu ala ma jara bihi qada'uka fi awliyaika. To a inda a me da suna Muhammad Taqil Musawi Asbahani ya dogara da riwayan da al'allama Nuri ya fitar, idan ka zo a wannan fakra inda yake cewa wa auda'atahu mashariqaka wa magharibaka wa sakharta lahu al-buraqa wa arashta bihi ila sama'ik, ta saba ma wadda ta zo a cikin Mafatihul Jinan, wadda take yake cewa wa arashta bi ruhihi ila sama, wa arashta bi ruhihi ila sama'ika, ka hauda ruhinsa zuwa sama. Wannan ya nuna cewa ko ma dai ta sahifi ne ko a'a, akwai masu irin wannan ra'ayi, masu raunin yaƙini a duniyar Shi'a, waɗanda suka kutsa suka canza wannan cewa Isra'i ne da aka yi da annabin rahama da gangan jiki, sai suka kawo wa arashta bi ruhihi ila sama'i.
Marmakon wa arrashta bihi ila sama'ika. Mu kiyaye da kyau. Izan a du'a'un nuduba za mu tarar da akwai wannan saɓani ɗin. To, Mala Isfahani ya tafi zuwa shafin takarda na 19, sai ya tattauna wannan mas'ala ɗin. Ya ce tawdih maqalun li dafa'il ishkal, ya ce ƙarin bayani, abin faɗa don tunkuɗe ishkalin da ya zo a wannan addu'a ɗin, wadda in muka kalli riwayan da Abbasul Qummi ya naƙalo a Mafatihul Jinan, tana fa'idantar da mi'iraji da aka yi da manzan Allah da ruhi ne an ka yi ta, ba da gangan jikinsa ba. Wannan ya nuna wani abu ya shigo, ko ma dai ta sahifi ne a bisa kuskure ya faru a wasu riwayoyi. Shehu Abbas al-Qummi ya naƙalo wannan, amma hasha wa kalla, wannan ba itikadin sa ba ne. Ko ku a da gangan da aful iman daga Shi'a waɗanda ke da ra'ayin cewa Isra'i ko Mi'raji manamiyan ne ruhani, su ne suka cusa ko suka canza wa arashta bihi ila sama'ika, suka canza shi da wa arashta bi ruhihi. Sai ya zo akan wannan fakara din yana so yayi magana, sai ce wa arashta bihi ilaika muwafiqun lin-nusha allati naqalaha al-alim ar-rabbani, cewa ko abin da muka karanta a baya cewa wa arashta bihi ilaika, ka hawar da manzan Allah zuwa gare ka, wannan yayi muwafaqa ga nusuha kwafi allati watan da naqalaha al-alim ar-rabbani, wadda malami na Allah Alhaji Miraza Husainin Nuri rahimahullah ya naƙalo ta a cikin, ya ambata a cikin Kitabu Tahiyatu Za'ir an Kitabil Mazaril Qadim, wadda ya ambace ta a littafin Tahiyatu Za'ir daga littafin Mazarul Qadim, da kuma Mazar na Sheikh Muhammad bin Mashhadi rahimahullah, da Misbahu Za'ir, wanda mun ambaci wa'annan littafani a baya. Sai ke cewa lakin qad waqa'at fi Zadil Ma'ad. Sai Muhammad Taqi Musawi ya ce ya abku a cikin Zadul Ma'ad kalman wa arashtu bi ruhihi ilaika. Izan riwayan da Shehu Abbas al-Qummi ya dogara da ita, muka samu du'a'un nudba a Mafatihu ta haɗu da wannan haɗari, shine ashe ya dogara ne da abin da ya zo a Zadul Ma'ad, domin a wannan littafin haka ya zo, ta zo da irin da kalman wa arashtu bi ruhihi ilaik, wa zahiru annahu tasakhif. Malam ya ce abin da az-zahiri wannan tasakhifi ne, waqa fi misbahin alladhi naqala minhu al-Majlisi, da ya abku ne, tasahifi ne ya abku a cikin al-Misbah, wanda a nan ne shi al-Allama Majalisi rahimahullahu ya naƙalo. Summa ishtuhira, daga nan wannan abin ya shahara, wasara sababan lishubha, sai zan dalili ga shubhan ba'dul qasirina, wa'yansu da suke masu takaitawa suka ɗauka a ai ga addu'a'un nuduba ana cewa wa arashtu bi ruhihi. Alƙasirin wanda daga cikin Shi'a sai suka ɗauka, suka samu shubha cewa ai Isra'i a gunmu yana nufin da ruhin Annabi ne, ba da gangan jikinsa ba, domin a wannan addu'an ta addu'a'un nuduba haka ya zo. Yace wal mu'anidin, da masu taurin kai waɗanda ke ganin cewa a'a, ai ba da gangan jiki aka Isra'i da manzan Allah ba, a'a, an yi Isra'i da manzan Allah ne da ruhin manzan Allah ne, ba da gangan jikinsa ba. Hujja ga yanan, alhali Allama Almajlisi ya naƙalo wannan tasahifi ne daga Almisbah wanda ya dogara da shi. Haka ma Shehu Abbas al-Qummi ta nan shi ma ya tsokano irin wannan addu'an wadda ta kawo wannan ishkal A cikin wannan addu'an da ke nuna cewa Isra'i ba jismani ba ne, ruhani ne. Sai malam ya ce, ma annal mi'raj aljismani min da duriyatil madhhab, tare da cewa mi'raji da aka yi da annabin rahama, mi'raj jismaniyun ne, da gangan jikin annabi ne, yadda da haka min da duriyatil madhhab, da dura ne na mazhabar Shi'a haka ta tafi, bal din, addini ma haka ya tafi ce. Wa tawatar bihi riwayat, kuma ruwayoyi sun yawaita a sun zama mutawatirai akan haka daga a'imma a tahirin. Wani daga bihi alqur'anul mubin, alqur'ani ma bayyananne haka ya faɗa da gangan jikinsa aka yi Isra'i din, ba wai da ruhin annabi ba. Amma ga wani ruɗu ya faru a cikin me turasi ɗinmu wanda yake nuna Isra'in nan da ruhin annabi ne aka yi shi. Sai malam yake cewa tambihun nabihun, faɗakarwa mai faɗakarwa, yake cewa kada ulhimt, lalle an mini ilhama inda ta'ammuli fi tilkal ibara, ya ce sadda ne yi ta'ammul nan lura ga wannan ibara, in hadha du'a bi nafsihi yashhad, ya ce lalle wannan addu'a da kanta tana shaida, tana shiryarwa akan lalle asali ingatacce shine abin da muka faɗa, shine abin da muka ambata, wa annal fi ibara Zadul Ma'ad tasahifan, cewa abin da ya zo a wannan ibara da ta zo a cikin Zadul Ma'ad tasahifi ne, la'allahu waqa'a min ba'd ahli al-inat, ya ce yana yiwa wasu sashen masu taurin kai irin batriya waɗanda suke da raunin aƙida, masu raunin imani ga mabadi'u ɗin Shi'a, suka karkata zuwa ga irin ra'ayin cewa Isra'i da ruhi ne aka yi shi ba da gangan jiki ba, suka canza waccan kalma wadda take nuna an hawar da manzan Allah zuwa sama, sai suka canza wa arashta bi ruhihi, ya ce tana yiwa ya faru daga ahlul inat. Wa wajhu dilala, amma fuska ta kafa dalili da kafa wal istishhad da kawo aza shaida, annal iqtiranul kalima, lalle gwama kalima wa saharta lahul buraq, da aka ce an sakhirce wa manzan Allah buraqa, da faɗa Allah wa arashtu bihi ilaik, da faɗa a cikin wannan addu'a wa arashtu bihi ilaika, ya zaharu minhu bit ta'ammul tam, yana bayyana in an kai lura cikakka liulil abham, da ma'abuta hankula, sihhatu ma qulna, ingancin abin da muka faɗa, li'anna al-uruj ar-ruh la hajata bihi ila al-buraq. Yace domin idan za a yi mi'iraji da manzan Allah da ruhinsa, ina maganan buraka? Ruhi na bukatan ya hau buraka a tai da shi ne? Inda Isra'in da annabi ya yi ta hanyar ruhi ne, to don me za a zo da buraka da zai hau domin a je da shi? Izan ibaran da aka ce wasa kharta lahul buraq ta nuna cewa da gangan jikin shi aka tafi, dan gangan jiki ke da bukatan abin hawa, ruhi bai da bukatan abin hawa. Wannan kadai ya isa ya zama dalili ko hujja, in ji Muhammad Taqi al-Isbahani, akan cewa Isra'i ɗin nan da Mi'raji abin da muka faɗa a nan shine daidai, cewa wa arashtu bi ruhihi kuskure ne. Mu kiyaye da yau da kyau. Sai ke cewa wala yakhfa zalika ala salim, ala man salima qalbahu, ala man salima qalbahu min ash-shirki wan nifaq. Hakan baya boyuwa ga duk wanda zuciyarsa ta ɗarkaku daga shirka da munafuci. In dai mutum ba munafuki ba ne, ba imaninsa ne ya yi rauni ba, yake ga hakan ba zai faru ba, to ba zai yi musu ya kuma gane cewa lalle inda Isra'i da ruhi an ka yi shi da ba magana buraka. Ina ruwan ruhi da burakar da zai hau? Ruhi yana hawan abin hawa ne?
Gangan jiki ke da bukatan abin hawa. Sai ce wa in qila, in kace innal maqama maqamu ta'addud, muqamin anan muqami ne na ta'addud, lisa fa fada'il na shugaban manzanni. Wal adabu bil wawi la yaqtadi kaunul uruj ila sama'i yatawassut bil buraq. Amma hawa, adabin da aka yi da wawun baya hukuntar da zamowa hawan da annabi yayi ya hau ne da wasiɗa ta buraka. Yace kulna, sai mu ce fal ibara ala fardi kauniha bi ruhihi, ibarat a bisa kaddara zamowa wa arashta bi ruhihi, muqaddara haka, la tadillu ala nafayil mi'raji aljismani, ba ta kore cewa mi'rajin annabi da gangan jiki aka yi shi, li'annahu fadila la yunafi subutiha subutul fadila. Dan me? Wannan ai hawan shi da gangan jiki fadala ne, waccan fadalan ba ta kore wannan fadala ga shugaban halittu sallallahu alaihi wa sallama. Haka a Ayatullahi Khaji Miraza Muhammad Taqi Musawi Isfahani Albaqi Ahmad Abadi ya zo da wannan faɗakarwa ko ya yi takhalilin wannan ishkal wanda wa'yansu suka ginu da shi a du'a'un nuduba, cewa Isra'i ko mi'raji da annabi rahama ya yi mi'raji ne jismani, domin zahirin abin da ya zo a wannan du'a'un nuduba shine wa arashtu bi ruhihi, amma hakika ne al'amari ta sahifi ne. Kuma wannan yana faruwa, misali in muka ɗauka a cikin addu'an da muke karantawa a kowane rana Alhamis, a du'a'ul Kumail bin Ziyad ridwanullahi alai, addu'a'ul Kumail wani abu mai kama da haka dan mu ƙarfafa wannan maganan cewa ta sahifi ne ya faru. A ina ne ta sahifi ya faru a wannan addu'a din? Mu ɗau misali a inda a faƙaran da yake cewa fa bi izzatika ya sayyidi wa maulai uqsimu sadiqan la in taraktani natiqan la'adijjanna ilayka bayna ahliha dajij al-amilin ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبقين عليك بقاع الفاقدين ولأنادينك أين كنت. Wannan ya saba maki da mu, wannan tasahifi ne. Wala unadiyannaka aina kuntu, domin in muka ɗauki abin da yake sajjale a mafi yawan wannan addu'an a mahiyar littafan da ta zo, misali a littafin da aka fi amfani da shi Mafatihul Jinan, ya zo da ita wala unadiyannaka aina kunta, ma'ana za ni kira ka a duk inda kake. Allah yana buƙatar makani? Abin da kuka sani ne a aqidan mu Allah bai da makani. Cewa wala unadiyannaka aina kunta yi ma Allah makani ne, i'tiqadi ne da me yi ma Allah subhanahu wataala makani. Kenan wannan tasahifi ne la mahala. Kenan ya daidansa yake, marmakon jumma sai aka sa fataha, wala unadiyannaka aina kuntu, wallahi za ni kira ka ta duk inda ni kasance, ma'ana ina a aljanna ne wal iyazu billah ko a wuta, Allah za ni kiraye ka. Amma in muka ɗaukan yadda yake a sajjale wala unadiyannaka aina kunta, an wa Allah makani, ta'ala Allahu an zalik. Idan irin wannan tasahif wanda ya abku a wannan addu'an da muke karantawa duk ranar Alhamis, wanda muke karanta ta a nisfu Sha'ban, wala unadiyannaka, marmakon aina kuntu sai aka ta wala unadiyannaka aina kunta, Allah bai da makani. Shine abin da ya faru a waccan du'a'un nuduba, aka samu wa'arash bi ruhihi ila sama. Amma wannan dalilin da wa'yansu shi suka riƙa saƙi kayan dalili ne. Dan me?
Almuta'ammal wanda ke la'akari da abin da ibaran ya bayar, misali inda ake maganan wasakharta lahul buraqa, zai iya shi ɗaya isa ya nuna mana cewa ba zai yi ba tahiya wadda take tahiya ta ruhi a buƙaci abin hawa. Tahiyar ruhi ba ta buƙatar abin hawa, tahiyan gangan jiki da ruhi ke buƙatan abin hawa. Izan koma dai almu'anidin batriyawa suka shigar da wannan, waɗanda suke ganin ko ke gani gani duk abin da aka faɗa game da me hadaran annabin rahama da a'imma, sun yi karkata zuwa ga al-mukhalifun da ra'ayin al-mukhalifun, suka cusa wannan, suka wannan ishkal, suka wannan shubha a duniyar Shi'a. Ko kuwa ta sahifi ne wanda a iya na abin da muke iya gani ta sahifi ne a du'aul Kumail, ba an yi da gangan ba ne, amma ta sahifi ne. Duk wanda ya lura da cewa wala unadiyannaka aina kunta, a aina kunta, ya tabbata ya ba Allah makani. A duk inda kake a ina Allah bai da makani. Amma in ka karanta ta wala unadiyannaka aina kuntu, zaka fahimci cewa wannan kayi daidai, cewa a duk inda ka samu kanka kake da buƙatar makani, ba Allah ba. Saboda haka wannan ya nuna ashe mi'iraji ɗin nan a abin da mu muka tafi a kansa a mahangan Shi'a shine mi'iraji Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wali yayi shi ne da gangan jiki da ruhi, ba tare da ruhi ba, ba wai kawai ruhi ne zalla ba, ba da gangan jiki ba. Da inayan Allah za mu shiga gaba, za mu ci gaba da karatu akan Isra'i da Mi'raji da ra'ayoyin da ke da kwai akan masu inkarin har zai iya yiwa dan adam yayi irin wannan doguwan tafiya a daidai irin wayannan lokuta a dare ɗaya, da mawani na abin da ke hana ko jazbiya ɗin ƙasa da take hana wani abu mai nauyi kamar ɗan adam ya ɗaga, da duk iya wayannan iskaliyat da ke da kwai. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo su. A nan za ni dakata da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun haɗe da ku a wani zama gaba insha Allah akan wannan Isra'i da Miraji, wanda za mu dinga kawo shubuhohin da ke da kwai akan wannan tafiya wadda Sheikh Kashiful Gida yake cewa tana kawo talallaɗiya ga hankulan hukama balantana awam. Alayi halin, tambaya ne kuma mu mustabsirai ne, muna da buƙatan sanin mawqif ɗin mazhaban mu da aqidan mu akan irin wannan sha'ani ɗin. Da wannan nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu a wani zama daban insha Allah. Kuma zan so in yi amfani da wannan dama in sake kira ga 'yan uwana, in sake faɗakar da su cewa wannan mashru' ɗin namu na ginin makaranta har yanzu yana nan ya tsaya cik. Saboda haka za mu sake, ko kuma har yanzu ƙofa yana buɗe, waɗanda suke iya buƙatan taimakawa da agazawa domin mu ga cewa mun gama wannan mashru' na wannan makaranta ta Rafidanci, to ƙofa a buɗe take. Ku faranta wa Fatima Zahara rayuwa, ku yi hoɓɓasa don rayar da sha'anin Ahlul Baitin Nubuwa. Zai zamo wa babban riba gare mu duniya da lahira idan muka yi sa'ayin samar da wata makaranta wadda za ta ƙyanƙyashi Rafidawa da inayan Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk wanda yake buƙatan taimakawa, ƙofa yana nan buɗe, yana iya tuntuɓar Malam Sirajo Doro ko kuma ya tuntuɓe Sheikh Royal ko ya tuntuɓe ni. Duk ƙofofi buɗe suke da inayan Allah. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da ƙarfin hali da juriya da rinjayen shaiɗan domin yi ma Allah aiki, domin hidimta wa mazhabin Ahlul Baiti, domin faranta ma Fatima Zahara salamullahi alaiha rai, domin ka shiga daga cikin dimni ɗin wa'anda Imam yake ma addu'a da ke cewa Allah ya ji kan wanda ya rayu da al'amarinmu. Wannan ginin ya tsaya tik watanni da yawa, saboda haka muna buƙatan ya sake motsawa, domin akwai aiki gabanmu. A yanzu ne ginin ya kai linta, to akwai aiki a gabanmu. Ƙofa a buɗe yake, mun sake buga wannan tambari na neman taimako, na neman agaji ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba iko. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.